Zuwa wannan rana ta Laraba, wadda take 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 25 ga watan 2, shekara ta 2026. Har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf. Jiya mun kwana a aya ta 32, yau kuma za mu tashi insha Allahu aya ta 33, faɗin Allah maɗaukakin sarki.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي، فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah maɗaukakin sarki yana bayani kan abin da ya shafi al'ummomi da kuma lokacin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake tsara ma kowace al'umma za ta rayu. Allah ya ce, wa likulli ummatin ajal, kuma kowace al'umma tana da wani ajali. Ai kowane ƙarni, kowane ƙarni akwai ajalin da Allah ya ɗiba masa, shekara kaza ko shekara kaza ko kuma shekara kaza. Allah ya ce, fa iza jaa ajaluhum, idan kuma lokacin su ya zo, idan ajalin su ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, to ba za a jinkirta masu da sa'a guda ba, wala yastaqdimun, sannan kuma ba za a gaggauto masu ba, ba za a gaggauta masu alhali wannan lokacin nasu bai da cika ba. Saboda haka sai Allah ya ce, ya bani Adam, ya ku ‘yan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati, idan dai har manzanni suka zo maku daga cikinku suna labarta maku ayoyina, sai Allah ya ce, famanittaqa wa aslaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya yi taƙawa, wa aslaha, kuma ya inganta aiki, ya kyautata aiki, fala khawfun alaihim, to babu tsoro a tattare da su, wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su shiga damuwa ko baƙin ciki ba. Malaman tafsiri da yawa sun tafi kan cewa wannan baƙin cikin tun daga nan duniya, haka wannan tsoron shi ma tun daga nan duniya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai bari mumini mai imani ya shiga cikin ɗumaucewa da kiɗimewa ba idan wata fitina ta faru, kamar yadda wanda ba musulmi ba zai kiɗime ko kuma ya ruɗe. Ba ana nufin shi kenan dan mutum yana da imani ba, ba za a ɗora mashi jarabawa. A'a, ko da jarabawa ta zo saboda imaninsa, to za ka ga shi wannan jarabawa ma za ta ƙara mashi daraja ne a wajen Allah. Saɓanin kafiri, kafiri idan dukiyar shi ta kama da wuta, da yawa za ka ga wani zai ce shi a ƙyale shi ya faɗa ciki ta ƙone tare da shi. Wani ana riƙe shi, wani ma in ya fi ƙarfi zai faɗa ta ƙone da shi ɗin. To shi ga musulmi mai imani baya haka. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, wallazina kazzabu bi ayatina, amma waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu ko suka ƙaryata saƙonnin da muka bayar ta hanyar manzanni, shine ayoyin, wastakbaru anha, kuma suka yi girman kai dangane da waɗannan ayoyin, ula'ika ashabun nar, to.
To waɗannan su ‘yan wuta ne, hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama ne, masu wanda ake kaddara ma dawwama ne a cikin wannan wuta. Shine ma Imam Ibn Kasir sai dawo daga baya ya ma kowace aya cikin waɗannan ayoyin da malam ya karanta ya masu sharhi bakin gwargwado. Ya ce ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wali kulli ummatin ay qarnin wajil ajalun fa iza jaa ajaluhum ay miqatuhum almuqaddar lahum. Lokacin da Allah ya sa masu, ya kaddara masu za su rayu shekara kaza, to idan wannan lokacin ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, Allah ba zai jinkirta masu daidai da sa'a ɗaya ba, an zalika, dangane da cewa an ƙara masu kwana ɗaya ko biyu, wala yastaqdimun, sannan ba za a gaggauta masu ba lokacin su bai ba a ce a'a shikenan. Summa anzara ta'ala bani adama annahu sayab'asu ilaihim rusulan, sannan Allah ta'ala ya ma 'yan adam gargaɗi cewa fa zai aiko masu manzanni, ya qussuna alaihim ayatihi, waɗanda za su ringa labarta masu ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa bishrun wa hizrun, sannan kuma za a gargaɗe su kuma za a masu albishir. To kaga duk wanda ya ƙaryata manzo guda, to kamar ya ƙaryata manzannin ne duka. Shi yasa Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Wani aya ɗaya zai ƙaryata, amma gaba ɗaya ya ƙaryata ayoyin. Dan ka ƙaryata aya ɗaya ta Allah, to duka ka ƙaryata ayoyin Allah baki ɗaya. Idan ka ƙaryata manzo guda, to duka manzannin baki ɗayansu ka ƙaryata su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya zo da su a nan a matsayin jumla. Saboda haka sai Allah ya ce ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Waɗanda suke ƙaryata ayoyin nan na Allah subhanahu wata'ala, to su 'yan wuta ne kuma za su dawama a cikinta. Ai makithuna fiha mukthan mukhalladan, za su zauna a cikinta zama na dindindin, babu ranar fita. Allah ya kare mu. Kaman azlamu.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To wannan shine babban aikin da waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah ke gabansu. Duk wanda yake ƙaryata ayoyin Allah, to babban aikin da ke gaban shi shine wannan. Muna fata Allah ya kare. Mala ya ce qulu ta'ala faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kazzaba bi ayati. Wane ne yafi zalunci fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah, aw kazzaba bi ayatihi, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah din? Mala ya ce ai la hada azlama mimman iftara ala Allah al-kadhiba, babu wani mutum guda da ya fi zalunci a ban ƙasa fiye da wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya ma Allah, aw kazzaba bi ayatihi al-munazzala, ko kuma yayi ma ko ya ƙaryata ayar Allah ko ayoyin Allah waɗanda ya saukar. Ula'ika, waɗannan, yanaluhum nasibuhum min alkitab, rabansu na littafi da aka rubuta masu to zai cin masu. Mala ya ce ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'anahu, fa qala al-Awfi an Ibn Abbas ay yanaluhum ma kutiba alaihim wa kutiba liman kazzaba ala Allahi an anna wajahu muswadda. Abinda Allah ya rubuta ya kaddara cewa dukkan wanda ya karyata Allah ko ya karyata ayoyin Allah, to ranar alkiyama fuskar shi za ta tashi baka kirin. Duk wanda ka gani fuskar shi ta tashi baka kirin a ranar lahira, ai kai ka san cewa wata alama ce ta cewa ga inda zai nufa.
A wata aya ma Allah ya ce wataral mujrimina yawma idhin zurqa. A masu laifi a wannan ranar zaka gansu idanunsu bula, idanunsu sun zama bula saboda wahala. A nan duniya in mutum ya sha wahala idan shi ja yake yi, to saɓanin lahira idan bula zai dawo yi. Kai ne ka shawo kwana sai ka ga mutum ga baƙar fuska ga bulan idanu, kaga ai ba magana tsayawa. To a nan duniya fuskar mutum idan mutum ya wahala kura za ta yi, to lahira baƙi ƙirin za ta yi, kuma idan in nan duniya ya kaɗa ya ja, idan kuma lahira ne sai ya kaɗa ya bila. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wataral mujrimina yawma izin zurqa. To shine malam ya ce Abdullahi bin Abbas ya ce abinda aka rubuta, Allah ya riga ya rubuta cewa duk wanda ya karyata Allah ko ya ma Allah ƙarya, to zai tashi ranar lahira fuskar shi baƙaƙirin. Wa qala Ali bin Abi Talha an Ibn Abbas kana yaqulu, Abdullahi dan Abbas ya kasance yana cewa nusibuhum min al'amali, ai za mu sadan masu da rabansu na ayyuka. Man amila khairan juziya bihi, duk wanda ya aikata alkhairi da shi za a saka masa. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara, duk wanda ya aikata gwargwadon ƙwayar zarra na alkhairi zai gani. Wa man amila sharran juziya bihi, wanda kuma ya aikata sharri shi ma za a saka mashi da shi. Shi ma wa man ya amal misqala zarratin sharran yara, wanda ya aikata sharri daidai da ƙwayar zarra shi ma zai ga kayansa. Wa qala Mujahid, Imamu Mujahid ya ce wa ma wu'idu bihi min khairin wa sharrin, Allah zai sadan masu da abin da su ya yi alkawari ko ya rubuta masu na alkhairi ko sharri. Wa kaza qala Qatada wa Dhahak wa ghairu wahid, haka dai Imamu Qatada ya faɗa da Imamu Dhahak da waɗansu waɗanda ba ma mutum ɗaya ba. Wa ikhtarahu Ibnu Jarir, malam ya ce Ibnu Jarir wannan fasara ya ɗauka wajen wannan faɗa Allah subhanahu wa ta'ala cewa ula'ika yanaluhum nasibuhum min alkitab. Sai faɗa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce hatta idza ja'atuhum rusuluna, to aikin da yake gaban su kenan. Allah ya ce har sai lokacin da manzanninmu za su zo masu. Su waye manzannin Allah? Su ne mala'ikun da ke ɗaukar rai. Allah ya ce tawaffaunahum, lokacin da za su ɗauki rayukansu. Shi ne mala ya ce wa nazirul ma'ana fi hazihi al'aya ka ƙaulihi, irin wannan aya irin ta ce inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kaziba la yuflihun, waɗannan da suke ƙirƙira ƙarya suna ma Allah ba za su rabauta ba. Mata'un fid duniya, wani ɗan jin daɗi ne dai kawai za su yi a nan duniya. Summa ilaina marji'uhum, sannan makomarsu a wajen mu take. Summa nuziquhumul azaba shadida, sannan za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani, bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci. Wa qawluhu ta'ala, da faɗa Allah da ya ce wa man kafara fala yahzunka kufuru, duk wanda ya kafirce to kada kafircewarsa ta ɓata maka rai. Ilaina marji'uhum, makomarsu a wajen mu take. Fa nunabbi'uhum bima amilu, sai mu ba su labari na abin da suka kasance sun aikata. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne dangane da abin da suke yake a cikin kiraza, wato cikin zuciyarka. Duk abin da ke cikin zuciyarka Allah ya san da shi. Sai Allah ya ce numatti'uhum qalilan, za mu ɗan jiyar da su daɗi ɗan kaɗan. Da Allah ya ce al'aya suratul Luqman, wannan ta zo a suratul Luqman. Wa qawluhu ta'ala, inda Allah ya ce hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum, har sai lokacin da manzannin mu za su zo masu suna ɗaukar ransu, sadda za su ɗauki ransu. Shine malam ya ce yukhbiru ta'ala anna al mala'ikata idza tawaffatil mushrikina tufzi'uhum inda al mauti, cewa Allah yana ba da labari mala'iku masu ɗaukar rai idan suka zo ɗaukar ran mushrikai ko rayukan mushrikai, tufzi'uhum inda al maut, suna tsorata su, suna katsa masu tsawa a wajen mutuwa. Wa qabdu arwahuhum ila nar, ko wa qubida arwahuhum ila nar, Sannan sai a ɗauki rayukan kafirai mushrikai zuwa wuta. Yaquluna lahum, sai a ringa ce masu: aina allazi kuntum tushrikuna bihim fil hayati dunya? Ina waɗannan da kuke haɗa su da Allah a rayuwarku ta duniya, suna ina? Wa tad'unahum wa ta'buduna hum min dunillah, waɗanda kuke kira kuka bar Allah, kuka dawo bauta masu, kuka kyala Allah. Ud'uhum, yanzu ku kira su, yukhallisukum mimma antum fihi, su cire ku daga halin da kuka shiga yanzu in za su iya. Qalu, sai masu shirka mushrikai sai su bada ansa su ce: dallu anna, ai sun tafi sun ban mu, ai zahabu anna, sun tafi sun ban mu, fala narju naf'uhum wala khairahum, ai ba ma za mu ma samu wani alkhairi nasu ba, sannan ba za mu samu wani sharri nasu ba, saboda ai daman can yaudara ce kawai. Kai ka sani ba yadda za a yi gunki ya amfane ka. Ice da aka sassaƙa, sai da aka sassaƙa shi, kai ma ka sassaƙa shi da kanka saboda ɓacewar basira, kuma ka dawo kana tunanin wai zai iya amfana ka. Ta ina? Da yana iya amfana kansa, ba zai bari ma a raba shi da asalin bishiyar shi ba, a sare shi, a raba shi da ran shi, sannan ya bushe, a zo a sassaƙa shi a aje shi. Saboda haka su da kansu za su ba da amsa cewa ai sun tafi sun bar su, shine dallu anna, sun tafi sun bar mu. Wa shahidu ala anfusihim, Allah ya ce za su tabbatar makansu, ai aqarru wa atarafu ala anfusihim, za su tabbatar makansu annahum kanu kafirina, cewa su kam sun tabbata kafirai, babu abinda zai hana su shiga wuta a yau in ba wannan mutuwar da za su yi ba. Allah ya kare mu.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah subhanahu wa ta'ala, bayan an cire ran waɗannan kafirai, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'iku su yi masu magana, maganar da kuma ba ta kwantar da hankali ba. Shi yasa wallahi idan kana son tsira, karka yadda ka kuskura ka bi wani a cikin abin da yake saban Allah ne ko kuma ɓata ce. Abin da zai faru, wannan ayar da Allah ya saukar ba wai ana gaya mana bane kawai don mu karanta mu ji daɗin ƙira'a shikenan ta wuce. A'a, gargaɗi ne Allah yake mana don kar mu bari abin ya faru da mu, mu da muke da rai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abin da ya sa ya saukar da Alƙur'ani liyunzira ko litunzira, dai haka kowace ƙira'a ta zo, akwai liyunzira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu ala alkafirin. Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya saukar da Alƙur'ani ne domin a yi wa'azi da shi ga wanda yake da rai. Wanda ya riga mutu shikenan, shi yaƙini ya zo masa, ya riga ya ga gaskiya, abin da ake faɗa ɗin ya gani. To amma mu kafin mu gani, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Kakka yadda wallahi wani ya zo maka da wani abin da baka san ko menene ba, kuma ka bi shi ba tare da ka yi bincike ka gane meye hukuncin Allah a cikinsa ba. Idan abin ya tabbata Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, madalla da wannan abin da ya zo ma da shi. Idan kuma abin daga gare shi ne ko daga wani malamin shi batacce, abu ne na biɗa, ka aje masa kayansa.
Abinda Allah da manzansa suka shar'anta mana ya ishe mu, ba ma buƙatar wani. Saboda Allah subhanahu wata'ala ba zai tambaye mu dangane da kowane malami a duniya ba. Wanda Allah zai tambaye mu akan sa shine alkitabu was sunna. Saboda haka idan ka kuskura wani ya zo maka da wata ɓata ka bi, to wannan ayoyin da malam ya karanta, abin da zai faru kenan tsakaninka da wanda ka bin. Allah ta'ala ya ce: "Qala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi nar." Waɗannan kafirai da suka bauta ma wani Allah, aka cire rayukansu, sai Allah ya ce masu: "To, ku shiga cikin wasu al'ummomi waɗanda suka riga suka gabace ku na abin da ya shafi na daga aljannu da mutane a wuta." Ma'ana, ku je ku shiga wuta tare da waɗancan al'ummomin da suka gabace ku da suka ƙaryata manzanni na cikin aljannu da mutane. Kenan kaga shari'a ko manzanni da Allah ya aika ba ya aika su ga mutane kaɗai ba, haɗa aljannun da suka rayu a waɗannan lokutan na waɗannan annabawan. Saboda haka duk aljannin da ya imani da Allah ya bi wannan manzan, aljanna zai shiga. Kamar yadda duk mutumin da ya imani da Allah da wannan manzan da Allah ya aiko a wannan lokacin, shi ma aljanna zai shiga. Kaga akwai mutanen da sun karyata manzannin da Allah ya aika musu, da Allah ya faɗa mana wasu daga cikinsu a cikin Alkur'ani, kamar Adawa da Samudawa da mutanen Annabi Shu'aib da sauransu. To su ne Allah zai ce ma waɗannan su je su haɗu da su can a wuta su zauna. Allah ya kare mu daga haɗuwa da waɗannan mutane. Allah ya ce: "Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha." Duk sanda wata al'umma ta shiga wuta, ta tarar da wata wadda ta riga ta shigowa wutai. Kaga saɓanin aikin kirki, yanzu kai nan in ka shigo ka tarar da 'yan uwanka mutane, ya sallama za ka musu. To Allah ya ce a wuta idan ka tarar da, ko idan mutum ya tarar da wanda ya riga shi shigowa, sai ya tsine masa albarka. Subhanallah. Hatta idan daraku fiha jami'an, Allah ya ce sai sun gama shiga cikin ta baki ɗayansu, qalat ukhrahum liulahum, sai waɗannan na ƙarshe da suka shigo, waɗanda su ne mabiya, su aka yi mawayo aka ɗora su akan ɓata da sunan su muridai ne, ko da sunan za a ringa tatsarsu su ringa kawo ma malam kaza duk sati, ko idan azumi ya kama wancan zai kawo siga, wancan zai kawo shinkafa da sauransu. Suna biyayya ga wannan malamin kuma yana ɗora su akan abin da yake ba daidai ba. To su waɗannan mabiyan za su ce ma ulahu liulahum, za su gaya ma waɗannan shugabannin nasu da suka ja su gabata, za su ce mi? Rabbana, ya Allah Ubangijinmu, ha'ula'i adalluna, ya Allah, waɗancan malaman ne fa suka ɓatar da mu, su ne suka kawo mana shubha, suka ringa karkatar da ayoyinka, mu kuma a bisa rashin sani muka bi su. Fa'atihim azaban dhifan minan nar, ya Allah, ka lillinka masu azaba, ka ba su linki balinki na azaba. Ƙala, sai Allah ya ce masu: likullin dhifun, da ku da su dukkan ku linka muku za a yi. Kaga babu excuse, da mabiyan da waɗanda suka bi, sai Allah ce duka linka muku za a yi. Walakin la ta'lamu, sai dai ba ku sani ba, saboda ai can ma duniyan ba ku tsaya kuka sani ba, kuka tashi kuka bi su akan rashin sani, akan jahilci. Kai kana ganin wani abin da ake yi wanda ake a haɗa shi da addini, ka san tsabar jahilci, babu ma alaƙa da ilimi, ko kuma babu alaƙa da wani abu ma da ya shafi ilimi na addini tattare da wannan haukan da ake yi. Saboda haka sai Allah ce to da ku da su duk linka muku za a yi. Wa qalat ulahum li ukhrahum, sai waɗannan na farin ko wa'annan manyan sai su ce ma mabiyan nasu: fama kana lakum alaina min fadlin, ai babu wata falala yau da kuke da ita akan mu, da mu da ku dai duk ga mu nan mun haɗu. Fazuqul azaba bima kuntum taksibun, saboda haka ku ɗanɗani azaba dalilin abin da kuka kasance kuna ɗauka na zunubi. Kawai mun zo muku da abu, ku kun tashi kun bi ba tare da kun bincika ba. To amma a duniya kuma yau da wani malami ko irin waɗannan malaman zai kawo maka wani abu, ka ce to malam, dan in samu hujja, menene hujjar wannan daga Allah ko manzansa? Faɗa zai kama yi. Tunda daga cikin ma abin da ake ɗora mutane akan shi irin wannan tafiyai, cewa ake kun bayyana dai Baina yadai sheikh, wai ka kasance gaban shehunka, ka kasance gaban shehunka kamar mamaci, kamar gawa a gaban mai wanke ta, sai yadda ya juya ka. Sannan a wani wuri suka ce man qala li shaykhihi lima lan yufliha abadan. Duk wanda ya ce ma shehun sa me yasa aka ce ayi kaza, ko dan me aka ce ka ayi kaza, in ka sake kai ma shehun ka wannan tambaye, to har abada ba za ka rabauta ba. To wanda aka dora irin wannan, yaushe zai ma malam tambaya? Shi yasa za ka ga ba a tambaya. In mutum zai zo ya zabga ƙarya, ya ce akwai malamin da cikin malamansu wanda daga nan in ya tako ɗaya zai tsallake duniya ma baki ɗaya, ba wanda zai ce mashi haba malam, ba wanda zai tambaya. Dan yadda ana yi masa challenging irin wannan, waye ya sai zo ya ringa mutane wannan shaci faɗin gatanan gatanan ku? Wallahi gwara wannan shirin da BBC suke gabatarwa na da, ila suna yi har yanzu, gatanan gatanan ku, gwara wannan shirin, saboda shi in ka ji akwai ɗan abin da zaka amfana. Amma wannan kawai tsagwaron ƙarya ce. Kuma abin da kullum ake so a gwada maka, waɗannan malaman nasu sun fi annabi. Kai ne in ka tsaya kai nazari zaka gano. Da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai Isra'i daga Makka ko daga a masallaci mai alfarma, daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, cikin dare ne, tafiya ce mai tsawo, wadda tafiya ce zuwa da dawowa ba ƙaramin nisa ke akwai ba a wancan lokacin. To amma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara yana so annabi ya je ya dawo cikin wannan daren, kuma har da safe ya ba mutanensa labari. Allah ya tanadar ma annabawansa wata dabba wadda in za su irin wannan tafiya ta mu'jiza suke hawa, ana ce mata Alburak. Saurin wannan dabba, iya, iya saurinta shine tana ajiye kafarta a iya inda idanta yake iya kaiwa, inda ganinta ya ƙare to nan ne za ta ɗora kafarta. Kaga ai ba ƙaramin sauri gare ta ba. Ba a ce duk inda in ta ɗaga kafarta ba za ta tsallake duniya. To kaga shi annabi sai Allah ya bashi wannan dabbar, sai ya hau ya je Baitul Maqdis ya dawo. To amma shi yanzu wancan malamin, kaga shi da kafar shi yake ɗaga kafa, da ya ɗaga zai tsallake duniya baki ɗaya. Kaga annabi ai bai samu wannan ba a nihin su.
In ya tsallake duniya, ina zai faɗa?
Wuta. Saboda haka ƙaryar banza ce kawai.
Allah ya sa.
Babu yadda za a yi wani mutum ɗan adam ya samu wata darajar da tafi annabi, da tafi ta annabi, ba ma wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wani daga cikin annabawa waɗanda ba su kai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin duk annabawan Allah baki ɗayansu babu wanda ya kai daraja da martaba ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzan Allah zai hijira daga Makka zuwa Madina, kan me yayi? Raƙumi. Kwanan su nawa a hanya? Sai da ma aka ringa yada zango, har aka shiga Garun Sau, har ya sunan sahabin nan wanda ya biyo su aka ce za a bashi raƙumi kaza. Daga ƙarshe idan ya kamo su za a ba su, ya dawo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ci masa Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya mashi addu'a, raƙumin shi ko dokin shi ya kafe. Ƙarshe dai har ya yi ma annabi alƙawari cewa to yanzu ba ruwan shi da ba zai taɓa annabi ko ba zai faɗi inda ya ga annabi ba, saboda haka zai koma Makka. Har manzan Allah ya mashi bishara da cewa to albishirin shi da cewa idan an samu mulkin wuri kaza, Kisra, za a bashi wannan kayan sa wannan na Kisra. Cewa kai, kaji Muhammad, kai da baka ma samu ka ci Maka ba kake maganan daula mai girma wadda ke mulkin, kamar za a ce za an maka albishir da za a baka kayan Trump, kayan da yake sa in an ci Amerika da yaƙi. To haka ne wannan lokacin. Kaga manzan Allah abin da ya hau shine raƙumi. Inda wannan shine wata karama ko wani abu, da kawai manzan Allah yana kyauta sai ya gashi Madina. Ana so a nuna maka shi addinin Musulunci, yadda Allah ke son ka, akwai abin da zai bari sai ka wahala sannan ka same shi, shine darajar da zaka samu. Amma yau wani kawai sai ya ce yana tsallake titi ko yana tsallaka, yana taka kafa ɗaya, zai tako ɗaya sai ya tsallake, ya yi tafiyar daga ta yi daga Maiduguri zuwa Lagos tako ɗaya. To a wani wuri ma akwai wanda shi in ya yi tako kawai yake tsallake duniya. Shi wannan wanda yake kawo ai ya kawo ƙaramin ne, akwai babban wanda sun faɗi a littafinsu. Allah ya kare. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Irin waɗannan shirman da Da wannan shiriri ta ba ita ce addinin musulunci. Kuma duk karama da zaka samu, duk wani wanda zai samu wata karama ko wani abin nan, ba zai taɓa kaiwa karama da manzannin Allah da annabawan Allah suka samu ba. Kuma babban waliyin Allah, manyan waliyan Allah waɗanda ake fara lissafawa su ne annabawa da manzanni, sannan mabiyansu. Ba yadda za a yi wani mutum a duniya ya samu wata karama ko waliyantaka face sai ya bi annabin zamaninsa wanda Allah ya aiko. Kuma Allah yana ba da karama ne don ya ɗaukaka musulunci da kai, ba don ka nuna wata buwaya ba, ko ka ringa yawo bisa igiya, ko ka ringa hawan jemage yana kai ka wani gari ya mai doka. Ba wannan ake so ba, shine karama ba. Wannan tana iya ma tsafi ne. Karama ita ce wani abu ya bayyana a tattare da kai, kai baka ma san da shi ba sai lokacin yayi. Sahabban annabi da yawa ta bayyana da su. Ina Abu Muslim al-Khawlani, wanda akwai bayan tun lokacin ma annabi na da rai sallallahu alaihi wasallam, Musailamatul Kazzab ya bayyana, ko yana cewa shi ma annabi ne. Da in ya ji irin surar da aka saukar ma annabi, shi ma sai ya kirkiri tashi, ce an saukar da irin ta. Ta rana ya kira ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah, ce mashi, jiya da daddare an saukar ma da Muhammad wahayi ne? Ce eh. Ce wace sura aka saukar mai? Karanta mai inji. Sai wannan sahabin ya karanta ma Musailamatul Kazzab, ce bismillahir rahmanir rahim, wal adiyati dabha, fal muriyati qadha, fal mughirati subha, har zuwa ƙarshen sura. Sai ce kam an yi maka jiya da daddare an saukar man da irinta. Ce to kai ma karanta taka inji. Sai ce ni ma an saukar man da wannan dihati na daha, wal khabizati khabza. Wai ana shi na annabi wal adiyati dabha, Allah yana rantsuwa ne da dawaki waɗanda suke masu ɗamfararren ciki da aka hora su domin in irin tafiya mai nisa ko yaƙi ya tashi a tafi da su. Shi ne Allah ce wal adiyati dabha, fal muriyati qadha, wa'anda duk inda suka taka kai ka ce wata, a inda kofatan su ya taka ka ce wata wuta ce ke tashi saboda tsananin tsabar gudun da suke da shi da sauri. Sai Allah ya ce fal mughirati subha, waɗannan da ake kai farmaki da su a lokacin asuba. Kaga wannan akwai ma'ana. To shi ya ce shi ma an saukar mai da irinta. Shi kuma tashi wannan da hati na daha, ana rantsuwa da mata masu kwaba gari. Kaga kana gani, kaga mayunwaci ne shi. Wal khabizati khabza, ana rantsuwa da mata masu toya waina. Sai wannan sahabin ya ce amma kai kanka ka san wallahi na san cewa ƙarya kake yi. To wannan Musailamatul Kazzab din, akwai sahabin annabi da ake ce ma Abu Muslim al-Khawlani. Ta rana ya zo sai ya sa aka kamo shi dan ya azabtar da shi ba annabi ya wuce. Sai ya ce kai, a ta shahadu anna Muhammadar Rasulullah, ka shaida annabi Muhammad manzan Allah ne? Sai Abu Muslim al-Khawlani ya ce na'am, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ya ce izan a ta shahadu anni Rasulullah, to kuma ka shaida ni manzan Allah ne? Sai ya ce la asma, ban jin me kake cewa. Ya faɗi wannan kusan sau uku. In ya ce ka shaida annabi Muhammad manzan Allah ne? Ya ce na shaida. In ya ce to ni ka shaida ni manzan Allah ne? Ya ce ban ji. Ya ce wannan ya ɗaukan sakare, ku hura wuta ku jefa shi a ciki. Aka yi kwanaki ana tara itace, ana tara itace, aka kunna wuta ta gama ci. Malaman sira suka ce ko tsuntsu ya wuce saman wuta ya wuce saboda zafinta sai ya faɗo ciki a mace. Haka aka ɗauki wannan Abu Muslim al-Khawlani aka jefa a wuta. Ana jefa shi sai Allah ya sa wutar ta zama kamar yadda ta zame ma annabi Ibrahim. Sai ringa sujjada yana sallah a cikin wutai. Lokacin Sayyidina Umar yana khalifa, da ya ji labari ya sa aka kawo mashi me yake da suna Abu Muslim al-Khawlani. Ya ce alhamdulillahi lazi arani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man ju'ilat lahu naru bardan wa salaman kama ju'ilat bardan wa salaman ala Ibrahim. Na gode ma Allah da ya nuna man cikin al'umma annabi Muhammad wanda Allah ya maida mashi wuta ta zama sanyi kuma da aminci kamar yadda aka sanya ma annabi Ibrahim ita haka. Cikin al'umma annabi an samu wanda aka yi ma wannan. Da Allah abin tambaya, shin Abu Muslim al-Khawlani ya san wannan karama za ta samu a gare shi? Kiran mutane ya ce ku zo ina da karama da wuta ba za ta kama ni ba. Tara mutane ya nuna musu, bai ma sani ba shi ma.
Sai da abin ya faru da shi sannan ya gani. Da ire-iren su suna nan. Saboda haka karama ba wani takara ake da ita, mu'jiza ake takara da ita. Manzan Allah, Allah ya aiko shi, sai ce to in ba ku yadda ni annabi ba ne, zan gwada muku cewa ga ayar da take nuna cewa ni annabin Allah ne, saboda nan akwai buƙatar wannan. An gane? Yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mushrikai sun ce mashi idan dai shi manzan Allah ne, to ya sa wata ya tsage, rabi ya tsaya sama, wani ya sauko. Kuma haka aka yi, Allah ya sa wata ya tsage, rabi ya tsaya can, rabi ya sauko kan dutse. Allah subhanahu wataala ya saukar da aya, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Kaga wannan mu'jiza ce. Babban mu'jizar da Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani. Suna nan da yawa. Wani malami ma rubuta littafi Alfu Mu'jizatir Rasul, mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwaya 1000. To ba ma ƙwaya 1000 ba ne kawai, suna da yawa, sun fi haka. Shi ya tsakuro ne malam. Manzo Allah wata rana sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wani balaraban ƙauye, ya kamo damu, sai ya ce mashi ba zan kira ka zuwa ga wani alkhairi ba? Sai ce wani alkhairi ne wannan? Sai ce ka shaida babu abun bauta a bisa cancanta sai Allah, ni kuma manzan Allah ne. Sai ce to wa zai ba da shaida akan cewa kai manzan Allah ne? Sai Annabi ya ce wannan daman da ka kamo, damo da aka kamo aka yanke ya mutu, zai ba da shaida cewa Annabi Muhammad manzan Allah ne. Take kuma wannan daman ya yi magana ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nan take balaraban ya musulunta. Saboda haka wannan ita ce mu'jiza. Amma kawai mutum ya zo ya ta kiran mutane yana gaya musu cewa shi yana da wata karama ko wani abu, to ka riƙe karamaka, amma ka ƙyale mutane su bi Allah, su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aikin da Allah ya ɗora mu kowa cikin mu kenan, mu bi Allah, mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ranar abin da zai faru da waɗannan kenan, waɗanda ke zuwa suna ɓatar da mutane, ko dai ta hanyar malanta, ko ta hanyar sihiri, ko ta hanyar ƙarya da aljannu, ko kaza da kaza, ko irin masu hatta masu tallan magungunan nan. Aka ji wai kawai mutum ya shiga cikin unguwa saboda ya rena masa wayo, wai ka je yana sai da wani zobe, wai zoben salamatu, wai duk wanda ya sanya, kuma an fi yaudaran mata da shi. Wai idan mutum yana da ya wadda bata yi aure ba, bata samu miji ba, aka sai wannan zoben aka sa mata, to wannan zoben zai sa ta samu miji. Kaga zoben zai sa ta samu miji, ba Allah ba. Kaga shirka kenan ai. Wannan ita ce shirkar da ake magana. Babu wanda zai sa mace ta samu miji sai Allah. Kuma wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Kowane abu Allah ya sa mashi lokaci. Duk ko mai zoben ko wanda ya zoben zaki naɗe kisa a hannunki, idan lokacin aurenki bai ba, wallahi ba za ki auren ba. Aure lokaci ne da namiji da mace, ba a yi ma mutum gorin bai aure ba. Idan lokaci bai yi ba, to auren ba zai yi ba. Amma idan lokacin ya yi kuma, za ka ga kamar an yi bacci an tashi, an yi an gama. Haka haihuwa, haka mutuwa, haka shi kan shi sakin auren, duka lokaci ne. Ko ba laifin komai, matarka bata ma laifin komai bayan Allah ya sa auren kwanan shi ya ƙare, to ranar sai kun rabu. Haka kai ma, ko lafiyar ka kalau, baka da ciwon komai, wallahi sai ka rasu a ranar. Yanzu akwai abokinmu da ya rasu jiya, bayan ya yi sahur ya je sallah asuba ya dawo ya zauna, ya zauna da sunan zai yi karatun Ƙur'ani ko zai wani abu, kawai sai ma tashi sai ta je yana wani nishi. Kafin ta taso ta zo inda yake, har ya rasu. Jiya jiya na ya rasu. To yanzu wannan waye zai ce wata rashin lafiya yi? Sai da ya je sallah asuba ya dawo. Saboda haka ba wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ciwon a rasuwar shi da cewa wai sai ya yi ciwo kaza, ko kuma Allah ya ɗora rasuwar shi cewa sai ya tsufa. A'a, kawai lokaci ne. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Shi yasa malam ya ce qulu ta'ala mukhbiran amma yaquluhu li ha'ula'i al-mushrikina bihi al-mubtarina alaihi al-mukaththibina bi ayatihi. Allah zai faɗa ma waɗannan mushrikan masu ƙirƙirar ƙarya suna jingina masa, sannan kuma masu ƙaryata ayoyin da ya saukar. Bayan sun ƙirƙiri ƙarya sun jingina ma Allah, babban laifi na biyu kuma sai su ƙaryata ayoyin Allah ɗin. Da yawa duk wanda yake kan wata ɓarna za ka ga haka yake. Dan ka ce mashi a'a malam, ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce, sai ya ce to ai ku kun ji ku yan jayayya, Wai shi a wurin shi ka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, shine jayayya. Abinda ba jayayya ba shine ka bi abin da ya zo ma da shi, ko da kuma shedanci ne. Kaga kai wace irin ƙwaƙwalwa gare ka? In ka bi shi, to abin da zai faru da kai da shi ranar alkiyama, Allah ce za ku ringa tsine ma juna. Gashi nan Allah ce kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk da wata al'umma ta shigo, to za ta tsine ma wadda ta tarar a cikin wutai. Sabanin aljanna, su kuma la yasma'una fiha lagawan wala ta'thima. A cikin aljanna ba a jin wata magana yasasshiya, sannan babu wata magana ta sako, illa qilan salaman salaman. Sai dai kowa zai ringa ce ma dan uwan shi salam salam, aminci aminci. Ita kuma wuta kana shigowa ko yana mutum na shigowa zai tsine ma wanda ya sanadin dora shi kan hanyar da ta kawo shi wutai. Allah ya tsare mu. Shi yasa Allah ta'ala zai faɗi ma waɗannan ya ce udkhulu fi umamin ai min amsalikum ala sifatikum wa ala sifatikum, irin al'ummar da suka yi irin rayuwar da kuka yi, irin kan siffar da kuka rayu, qad khalat min qablikum, waɗanda suka gabace ku, ai min al'umami salifatil kafira, cikin al'ummomin al'ummu da suka gabata waɗanda suke kafirai, min aljinni wal ins finnar, na daga aljannu da mutane, ku shiga cikin wuta. Ya tamilu an yakuna badalan, wannan abin da ya shafi nahawu ne. Allah ya ce fi umamin, wa yahtamilu an yakuna fi umamin ai ma'a umamin, za ku shiga tare da wannan al'ummai. Za ku iya, yana iya ɗauka cewa Allah yana nufin su je su shiga tare, kuma yana iya ɗaukar wasu za su riga wasu shiga, don Allah ya ɓata masu masu ɓatarwar rai, sai Allah ya sa su za su fara shiga wuta kafin mabiyansu su biyo baya. Ai akwai mabiya waɗanda aka ɗora, to waɗanda suka fara kawo ɓata su za a fara sawa wuta su fara shiga, sannan mabiyansu su biyo su, kamar yadda malaman tafsiri wasu suka yi bayani. Allah ta'ala, mala ya ce Allah ta'ala ya yi bayani kan irin waɗannan ayoyin a wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce daga ciki lokacin da Annabi Ibrahim yana gaya ma mutanensa cewa kar su yadda su bi wata hanya ta ɓata wadda ba annabin Allah ya zo da ita ba, sai ya ce summa yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Idan kuka yi haka, to ranar alƙiyama sashen ku zai bijire ma sashi. Wa qawluhu ta'ala, da faɗa Allah ta'ala da ya ce iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u, ka ambaci lokacin da waɗanda aka bi za su barranta daga waɗanda suka bi su, wa ra'awul azab, saboda sun ga wuta ƙiri da muzu sun ganta, sun ga cewa za su shiga, za su ce a'a, mu ba mu muka batar da ku ba. Su kuma mabiya za su ce a'a, wallahi ba ku isa ba, ku ne kuka batar da mu. Amma akwai ayan ma da Allah ya kawo wannan, wa taqadda'at bihimul asbab. Allah ya ce duk wani dangane a ranai, wata dangantaka da suke da ita da juna a ranar ta yanki. Wa qala allazina taba'u, waɗannan da suka bi suka bi wa'anda suka ɗora su akan bata, za su ce lau anna lana karratan, ina ma a ce za a maida mu duniya, fa na tabarra'a minkum, sai mu rama wannan barrantar da kuka yi da mu, mu ma mu barranta da ku, kama tabarra'u, fa na tabarra'a minhum, mu barranta da su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka barranta da mu, suka ce ba su san mu ba, mu ma mu ce ba mu san su ba. Allah ya ce kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. To a haka ne Allah zai nuna musu, a haka ne ana cikin wannan halin ne Allah zai nuna musu ayyukan da suka yi cewa hasara ce suka yi, ba wani abin da suka yi wanda Allah ya ba su lada a kai. Wa ma hum bi kharijina minan nar, Allah ya ce kuma su ba masu fitowa daga cikin wuta ba ne. Shi yasa Allah ce hatta idza daraku fiha jami'an, ai idza ijtama'u fiha kulluhum, idan suka tattara a cikin ta aka hada su, qalat ukhrahum, sai wannan na ƙarshen, liulahum, su ce mana farkon, ai ukhrahum dukhulan, wa'anda su ne akhiruhum dukhulan, su ne suka shigo na ƙarshe, wa humul atba'u, su ne waɗanda suka yi biyayya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ɗora mu akan wata ƙa'ida, ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. A wata riwaya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil lahi. Ba a biyayya ga wani abun halitta kowaye shi, in dai har biyayyar da za a masa za ta kai ga saba ma Allah, kowaye, duk girman shi, duk girman shi abe kai girman Allah. Waye ma ya bashi girma?
Saboda haka in dai wani zai zo ya amfani da wani girma da yake da shi na mulki, ko wani girma da yake da shi na ilimi, ko wani girma da yake da shi na sarauta, ya ja ku zuwa ga ku saba ma Allah, to ku bashi, ku ƙyale shi, ku koma ga Allah kawai, Allah zai muku maganinsa. Saboda haka Allah ta'ala a wani wuri yake cewa, walau tara izil mujrimuna nakisu, ba wannan ba, walau tara izil mujrimuna, walau tara yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawla yaqulu allazina stud'ifu lillazina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Ce da za ka gani, da za ka ga abin da zai faru a ranan, waɗannan da suka yi biyayya za su gaya ma waɗanda suka jagorance su zuwa ga ɓata cewa ba don ku ba, ba don kun kawo mana ɓata ba, kun kawo mana abin da ya saba ma Allah, ai mu ma da yanzu muna can cikin masu imani, da yanzu za mu je da mu za a shiga aljanna. Qala allazina stakbaru lil ladzina stud'ifu, sai waɗannan da suka yi girman kai, girman kai ya hana su bi Allah, za su gaya ma waɗanda su kuma suka bi su ce bal makarul laili wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Za su ce a kai ku dai kun ta yi mana makirci ne dare da rana, kullum za a ta buga mana misali, kullum za a ta buga ma misali, da misali aka ja mu. Yayin da kuka ringa umartar mu mu kafirce ma Allah sannan mu sanya masa kishiyoyi. Sai Allah ya ce wa asarru nadamata, za su ɓoye nadama, ba za su so a gane sun yi nadama ba, amma Allah zai tona musu asiri. Lamma ra'awul azab, lokacin da suka ga azaba. Allah ya kare. A wata aya Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhahum fin nar, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula. Ranan da za a ringa jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, za su ringa cewa ya kai can mu, ina ma a ce mun bi Allah mun bi manzan. Wani manzo kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa aka kawo shi da alifun da lamun. Wa qalu, sai su ce rabbana, ya ubangijin mu, inna ata'ana sadatana, ya Allah shugabannin mu muka koma bi, ba mu bi Allah da manzansa ba, shugabanni muka bi. To ba abin shugaba in shi bai bin Allah da manzansa, za a ƙyale shi ne, ba a masa biyayya, kuma ba za a yaƙe shi ba in dai yana sallah. Amma idan baya sallah to ya halatta a yaƙe shi, ai fito na fito da shi sai ya sauka daga kan mulki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai cewa ƙarshen zamani za ku ringa samun shugabanni azzalimai masu zalunta ku, waɗanda suna kallo ana kashe ku ba ruwansu, mulkin su kaɗai ya sha musu kai. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, ba za mu yaƙe su ba? Sai annabi ya ce a'a, kar ku yaƙe su in dai suna yin sallah. Kaga ba a ma shugaba tawaye in dai yana sallah. Amma idan bai sallah fa to ana masa. Saboda haka to yanzu akwai ma babban tawayen da ya wuce ranar zaɓe kawai ku zaɓo wani ku ƙyale shi. Shikenan yana ji yana kallo zai sauka. Hatta wannan tutar da ke gaban mota wadda ake kaɗa mashi ba zai gane ni'ima ba ce sai ya ga ana kaɗa ma wani ita. Saboda haka maza Allah ya ce za a samu irin waɗannan shugabannin. To Allah ya ce su za su ce inna ata'ana sadatana, ya Allah ba kai muka bi ba, shugabanninmu muka bi, wa kubara'ana, da masu shekaru a cikin su muka bi, suka ɗora mu kan abin da ba daidai ba. Fa adalluna sabila, sai suka batar da mu daga hanyar. Wace hanya kenan? Ita ma ta zo da alifun da lamun. Hanyar musulunci, hanya madaidaiciya, hanyar annabi, hanyar adalci da gaskiya. Rabbana, za su ce ya Allah Ubangijinmu, atihim dhaifaini min al'azab. To ya Allah, yau abin da za a yi kawai ka linka masu azaba linki biyu. Wal anhum la'anan kabira, ya Allah ka la'ance su la'anta mai girma. A wata kira'a wal anhum la'anan kathira, ya Allah ka la'ance su la'anta mai yawa. Shi yasa ake ba da kissa wani sarki yana da limami. Dan da ai salloli akwai sallolin da ake tsawaita karatu ko kuma wanda gajartawa ake, akwai wanda tsakaitawa ake ko. To shi limamin nan in ya zo irin sallah asuba, tunda sunna ne a tsawaita karatu, sai ya tsawaita karatu. Sai sarkin da ya ce daga yau kar ya ƙara tsawaita karatu, ya ringa yin karatu kawai, ringa karanta su inna a ɗina sallah asuba fa.
Ringa karanta su inna a daina da ayoyin surorin nan masu aya uku uku. To ba da zai sarki zai iya sa a wulaƙanta shi, sai ya ringa yin haka. To tunda aya uku yake so a karanta, limamin nan Allah ya masa hikima, daga lokacin da in ya zo sai ya karanta waɗannan ayoyin, cewa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila, rabbana atihim azaban, rabbana atihim dhifayn min al'azabi wal'anhum la'anan kabira. Ya Allah, shugabanninmu suka hana mu binka, su muka bi, da waɗannan manya-manyan masu shekaru a cikinmu su suka hana mu binka. Ya Allah, yau ka ba su azaba linki biyu, sannan ka tsine masu tsinuwa mai girma. Sarkin nan ya je ce kai a ɗilma shi ita, daga yau ka ci gaba da karatun ka yadda ka so mai tsawo. Ya ji za a jawo mashi aiki. Saboda haka ba a sauka daga abin da Allah da manzansa suka ce saboda bin wani, kuma kowaye shi, ko shi ne gwamnan jiha ko shi ne shugaban ƙasa, sai a gaya mashi ga abin da Allah ya ce. Saboda haka ya yi haƙuri shi ma ya zo a bi Allah tare, domin lahira za a tafi sai a tsira gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Wannan ita ce a kaɗan daga cikin abin da malam ya kawo na sharhin waɗannan ayoyin, sai kuma aya ta gaba.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Na'am.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Na'am. Wannan shine sakamakon masu ƙaryata ayoyin Allah kuma masu yin girman kai dangane da ayoyin da Allah ya saukar. Allah ya ce innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Lalle waɗannan da suka ƙaryata ayoyinmu kuma suka yi girman kai dangane da ayoyin namu, me zai same su ba mutuwarsu? Allah ya ce la tufattahu lahum abwabu sama, ba za a buɗe masu ƙofofin sama ba, wala yadkhuluna aljannata, sannan ba za su shiga aljanna ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai in raƙumi zai shiga a cikin ƙofar allura. Wannan ƙira'a ɗaya daga cikin ƙira'o'in da ake karanta wannan jumlar ta hatta yalijal jamalu kenan. Akwai ƙira'ar da ake karantawa da hatta yalijal jummalu, har sai irin gwarɗakekiyar igiyar nan, irin igiyar da za a kama ka hau wani abu, to sai har idan irin ta za ta shiga a ƙofa allura. Kaga kowane cikinsu da raƙumin da wannan ƙatuwar igiyar ba wanda zai shiga ƙofa allura. Allah ya ce sai idan za su in raƙumi zai shiga ƙofa aljanna ne ɗan abin nan kafirai za su shiga aljanna. Wa kazalika najzil mujrimin. Allah ya ce kuma kamar haka ne, ko kamar haka ne, ko da haka ne muke saka ma almujrimina, waɗanda suke kafirai masu babban laifi, domin babu laifin da ya kai, babu laifin da girmansa ya kai kafirci. Shi yasa akwai in aka ce almujrimin da yawa a cikin Alkur'ani ana nufin kafirai. Lahum min jahannama mihadun. Allah ya ce suna da wata shimfiɗa wadda take daga jahannama take. Wa min fawqihim ghawash, sannan a saman su suna da bani banuwa da wata azaba. Wa kazalika najzi zalimin. Allah ya ce kuma kamar haka ne muke saka ma waɗanda suke azzalimai, waɗanda suka zalunci kansu ko suka zalunci Allah subhanahu wata'ala ta hanyar sanya masa kishiya, ko kuma suka zalunci 'yan adam 'yan uwansu abokanan halitta wanda Allah ya halicce su tare, ta hanyar yin ta'addanci gare su ko ƙwace masu dukiya ko kuma yin wani abu wanda yake kama da wannan. Amma dai babban zaluncin shine haɗa Allah da wani, kamar yadda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim. Shirka ita ce babban zalunci, kuma shine Allah baya yafewa. Kamar yadda Annabi ya faɗa cewa ranar alkiyama littattafan da Allah zai tada ɗan adam akan shi guda uku ne. Akwai littafin da ma Allah ba ma zai tsaya kula shi ba, ya yafe maka. Ko kuma littafin da tsakaninka ne, wannan littafin da Allah zai yafe shi Shine tsakaninka ne da shi, laifi ne ɗan kuskure, ka fito kila ka kalli wata mata wadda ba matarka ba, Allah zai yafe maka wannan. Ko ta fito ta kalli wani namiji wanda ba nata ba, wannan duk tsakanin ka ne da Allah. To wannan Allah ba ma zai tsaya kula wannan ba, ya yafe maka. Sannan akwai littafi tsakaninka da bayan Allah. Ka zalunci wancan, ka ci naman wancan bayan idansa, ka je an shirya makirci da kai akan wani, ko ka je kun tattauna yadda za a yi ma matan wane fyaɗe ko ɗiyar wane fyaɗe, ko an je an tattauna da kai yadda za a yi a sace mashi abin hawa ko a ɗauke mashi ɗan shi ko wani abu nashi. To wannan idan wannan ya tabbata, to ka zalunce shi, Allah ba zai yafe maka haƙƙin wani ranar alƙiyama ba. Sannan akwai zalunci babban littafi, babban shine littafin shirka da kai ma Allah. Shi ma wannan Allah baya yafa wannan, sai idan kafin ka mutu ka tuba. Kaga duka waɗannan littattafan, mai sauƙin shine wani wancan dai laifi na tsakaninka da Allah. Amma laifi na tsakaninka da ɗan adam, Allah zai yafe maka ne in kafin ku bar duniya kai da wanda ka zalunta ya yafe maka. Amma in har ka mutu ko ya mutu, to ai da saura. Haka shi ma shirka, in ka mutu da shirka baka tuba ba, shi ma kana da aiki. Allah ya kare mu. To wannan ayat dai akwai bayanai da yawa waɗanda suke sun shafi hatta ɗaukar rai, yadda ake ɗaukar rai na musulmi da kuma yadda ake ɗaukar rai na wanda yake arne ko munafiki idan mutuwar shi ta zo ko mutuwar su ta zo. To amma gaskiya lokaci ya riga ya ƙure, kuma hadisin yana da tsawo, kuma na so a ce mun ji wannan hadisin, saboda kullum abin da ya kamata mu ta roƙo Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. To jin wannan hadisin zai ƙara sanya mana jin tsoro da kuma ƙara gyarawa da kuma shiri cewa lalle akwai aiki a gabanmu. Don wallahi baka da yadda za ka yi ka ce wai kai kana jin daɗin duniya idan dai ba roƙon Allah kake ya sa ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Shi yasa wannan addu'ai, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah, bai kamata a ce kowane cikin mu a ce gari ya riga ya waye har rana ta faɗi bai yi ta ba. Ka duba fa, annabawan Allah fa suka zo suna irin wannan addu'a. Annabi Yusuf ya ce, "Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, fatir as-samawati wal ard, anta wali fi dunya wal akhirah, tawaffani musliman walhiqni bisalihin." Ya Allah, ka man ni'ima kaza, ka bani mulki, wani da sashi daga cikin mulki, domin Annabi Yusuf ba dukan mulki aka bashi ba. Mai mulki gaba ɗaya shine Allah. Duk inda ko mulkin duniya aka baka gaba ɗaya, ai akwai abubuwan da baka isa ka mulke su ba. Annabi Suleiman da aka ba hada mulkin aljannu da tsuntsaye da sauransu, shi ma cewa an bashi wani abu daga mulki. Tunda yanzu yana mulkin aljannu, yana mulkin tsuntsaye, yana mulkin kaza da kaza, to amma yana mulkin mala'iku? Kaga bai mulkin mala'iku. Shi yasa ya ce minal mulki. Saboda haka Annabi Yusuf yake yi ma Allah, yake tabbatar da ni'imar da Allah ya masa, yake cewa kuma ya Allah, ka sanar da ni fassarar mafarki. Ya Allah, wannan duk ni'imomi ne na duniya, na gode. Amma ya Allah, babban ni'imar da nake roƙonka ita ce tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, ita ce babban ni'ima. Ba ni'imar da zaka samu wadda ta kai wannan. Sai kuma ya ce wa alhiqni bi salihin. Ya Allah, bayan ka karɓi raina ina musulmi, kuma ka sada ni, ka haɗa ni da mutane na ƙwarai, su ne waɗanda suke fi rafiqil a'la. Manzan Allah, duk ni'imar da Allah ya masa, shi ma sadda zai bar duniya ringa ɗaga yatsa yana cewa bir rafiqil a'la, ya Allah, ka haɗa ni da wannan manyan, wannan karabka wadda take maɗaukakiya. To sai mu yanzu sai mu ringa wasa. Ka duba Sayyidina Umar, bayan ya ci daula kaza, ya karya daula kaza, ya karya daular Rum, ya karya daular Kisra, sai ya zauna yi nazari, ce kai, wallahi ai duk abin da kaga ya cika ko duk ni'imar da kaga ta cika irin wannan, to tawaya na nan zuwa. Tana iya yiwa kuwa tunda kaga duk wannan abin na same shi, to gaskiya tawaya na nan zuwa. Sai ringa addu'a yana cewa ya Allah, ka ɗauki raina ina musulmi. Kuma wannan ka'ida ce, duk sanda kaga kana ta samun mukami, girman ka yana ƙaruwa, ko a wajen aiki ko a wajen mulki, kaga girman ka na ta abin nan, to wallahi kai nazari, dawowa ka ƙasa tana nan kusa.
Tunda a misali mu ɗauka aikin gwamnati ne, ai ritaya na nan. Sannan kuma malamai suka ce duk wanda ka ga wannan ɗaukakan na ta bibiyar shi dandanan dandana, to wallahi hankali cikin biyu ko uku sai ɗaya ya faru. Ko dai duniyar na gab, dama ita duniya haka take, ba ta yin wurgi da kai sai ta ɗaukaka ka, ko kuma kana gab da barin duniya, ko kuma kila kamar yadda a dokance kila shekarunka na aiki sun kusan ƙare. To kaga kakka kai ka aje wannan aikin a ce kuma baka amfani addinin ka ba, baka amfani yan uwanka ba, baka amfani al'umma da kake rayuwa a cikinsu ba. Wannan matsayin da ka samu, an baka minista ko an baka kaza, cikin mutane yan uwanka, danginka, suwa ka samu ma aiki? Matasa da suka gama karatu, yan unguwa kuma makauta, ayan makautanka mutum nawa ka kai? Ko kawai kai kaɗai ka amfani kujerai, sai ka sauka kuma ka ringa cizon yatsa cewa ina ma a ce ka kai wani, ka kai wani. Wani ma sadda yake aikin bai hatta abokanan aikin nashi waɗanda suke aikin ba sa jin daɗin shi. Da wani cikin matasan unguwa ko wani zai tashi neman aiki a wannan wurin ya je ya CO da shi, wallahi ba za a ba shi wannan aikin ba, saboda irin yadda ya musguna ma waɗanda suke ƙasan shi sanda yake aiki wannan wurin. To yanzu ya bar wurin, wani ya zo yana CO da shi, aka ga dole su koro shi. Saboda haka duk ni'imar da Allah ya baka sai ya tambaye ka. Amma ka tabbatar da wannan irin mukamin da ka samu, ko na sarauta ko na mulkin siyasa ko mukamin siyasa ko ma wani matsayi na aiki, to ka taimaka ma wani, musamman wanda ya fi kamata ka taimaka ma 'yan uwanka, 'yan uwanka, 'yan uwanka, ba 'yan uwan matarka ba nake magana. So 'yan uwan matarka ba laifi ba ne ka samu masu, amma kar ka watsar da 'yan uwanka na cikinka, 'ya'yan ƙananka, 'ya'yan yayanka, 'ya'yan waye, fara nema musu, sannan dangin mata su shigo. In waɗannan an samu, sannan kuma sai a samu mutanen unguwa, makauta da sauransu. Amma wani ba ruwan shi, ko mutum guda ba zai kai ba sai ya fito. Akwai ministan da aka yi wanda ba wanda ya kai, sai da ya fito daga wannan kujerar ya zo yana da ya sani shi a garinsu da 'yan uwan shi da waye ba wanda ya kai. Yanzu kuma ga abin yana hange, abin ya fi ƙarfinsa. Allah ya gafarta mashi, amma dai ba haka aka so ba. Saboda haka idan ka samu ni'ima, sun malatus alunna yawma izin anin na'im, duk ni'imar da ka samu wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma babban cin riba ka shine a ce ka dasa wani a wurin. Allah ta'ala ya samu dace. Insha Allah na za mu dakata. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, inda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Idan Allah ya kai mu gobe za mu sake tashi daga waɗannan ayoyin. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat wa kadhalika najzi almujrimin. Muna fata Allah ta'ala ya karɓi ibadodin da muke gabatarwa a wannan wata, daga azumi da salloli da sadakoki da ciyarwa da salatin annabi da istighfari, duka Allah ya karɓa mana. Inda kuma muke samun tasgaro, muna fata Allah ya yafe mana, kuma Allah ya sa wannan azumi idan muka yi shi mu zama cikin bayan Allah da yake gafarta mawa, ke yanta su, sannan kuma yake masu rahama. A insha Allah za mu yi addu'a. Muna fata Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Akwai wata ɗaliba da ta samu admission a wata makaranta, ta yi registration yau, tana fata uwa su taimaka su sa ta cikin addu'a, Allah ya sa ta shiga wannan karatu a cikin sa'a, kuma Allah ya bata nasara. Ba ita kaɗai ba, da dukkanin ɗaliban da suke karatu a makarantu daban-daban, Allah ya ba da nasara baki ɗaya, kuma Allah ya sa a yi karatun da zai amfani addini kuma ya amfani 'yan uwa, ya amfani ƙasa baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.